Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sadaukarwar da jami'an soja suka yi ba za ta tafi a haka ba. Fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani kan kalaman da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi kan cewar akwai kurakurai a tsarin tafiyar da gwamnatin. Gwamnan jihar Kebbi ya amince da fitar da kuɗi da ya haura naira miliyan 900 domin biyan haƙƙoƙin ma'aikatan jihar. Gwamnatin tarayya ta ce za a yi ƙarin kuɗin kira da na data da na aika saƙonni da kaso 30 zuwa 60. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Alhamis 16 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce sadaukarwar da jami'an sojin ƙasar suka yi ba za ta tafi a haka ba. Tinubu ya bayyana haka ne a saƙon da ya aike dangane da ranar tunawa da mazan jiya da aka gudanar jiya Laraba. A cewar shugaba Tinubu, 'yan Najeriya za su ci gaba da girmama sadaukarwar da sojin ke yi ga ƙasa wajen haɗin kai da zaman lafiya. A cikin saƙon, shugaba Tinubu ya sake jaddada ƙudurinsa na sake wato na samar da ingantaccen tsaro da zaman lafiya a Najeriya. Sannan ya buƙaci al'ummar ƙasar da su haɗa kai tare da kaucewa rikici ta yadda za a gina Najeriya. A ranar 15 ga watan Janairun kowace shekara ake bikin tunawa da mazan jiya, jami'an tsaro da suka rasa ransu a bakin fama, da kuma ƙarfafawa rayayyu gwiwa wajen ci gaba da aikin tabbatar da zaman lafiya. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce ya ƙi yin magana ne dangane da halin da ake ciki a ƙasar domin baya son taimakon gwamnatin shugaba Tinubu. Sarkin ya bayyana haka ne a birnin Legas yayin gabatar da wata maƙala da aka shirya a jiya Laraba. A cewarsa, akwai kurakurai a tsarin farfaɗo da tattalin arziki da gwamnatin shugaba Tinubu ke yi, amma ya ƙi yin magana a kai ne domin baya son taimakon gwamnatin. Ya ce tsarin gwamnatin abu ne mai kyau, amma akwai kurakurai da suke yi a kai. A cewar Sarki Sanusi, ya ƙi magantuwa ne saboda yadda suke nuna masa. A sakamakon haka ya koma gefe tare da zuba ido a kai, domin a cewarsa duk da yana da abokai da dama a cikin gwamnatin, amma yadda ya ɗauke su matsayin abokai ba haka suka ɗauke shi ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar da martani kan kalaman Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnatin ta ce ba ta buƙatar shawarar da yake da ita akan yadda take tafiyar da gwamnatin. Ministan yaɗa labarai a Najeriya Muhammad Idris shine ya bayyana haka a yau. A cewarsa, Sarki Sanusi shine ya ƙarfafi cire tallafin man fetur da batun hawa da saukar darajar naira. Sai dai a yanzu ya juya wa batun baya tare da yunƙurin sukar tsarin saboda wata buƙata ta ƙashin kansa. Ministan ya ce a halin da ake ciki ana fuskantar tsanani, sai dai na ɗan lokaci ne domin waraka na nan tafe ba da jimawa ba. Ya ce akwai buƙatar haɗa kai a kowanne mataki domin ɗorewar Najeriya wajen samar da ci gaba. Ya ƙara da cewa ya yi mamaki matuƙa ga yadda sarkin ke son sukar tsarin, duk da cewar ya san akan daidai gwamnatin ke tafiya. Amma bai yi mamaki ba domin ya na yi ne domin ƙashin kansa da kuma wata buƙata tasa ta karan kansa.
Amma ya shawarci sarkin da ya jingine ra'ayinsa tare da buƙatar wato fuskantar Najeriya domin ganin an kai ga gaci a matakin da take a yanzu. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙonni a kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ci gaba.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 20 na rana, kuma kai tsaye labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Sannan wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobin mu kamar haka: 08096399266 da kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce akwai yiwuwar ƙara kuɗin kiran waya da na data da aika saƙonni da kaso 30 zuwa 60. Ministan sadarwa na ƙasa Dr. Bosun Tijani shi ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. Ministan ya ce sun karɓi rahoto daga wasu masana masu zaman kansu kan yadda ƙarin zai kasance. Tuntuni ministan ya yi watsi da buƙatar ƙara kuɗin da kaso 100 wanda kamfanonin sadarwar suka buƙata. A cewarsa za a yi ƙarin kuma ba da jimawa ba, amma ba zai kai kaso 100 ba. A makon da ya gabata aka fara wani zama da masu ruwa da tsaki kan batun, kuma aka bayar da umarnin nazartar buƙatar haka. Kamfanonin sadarwa a Najeriya ne dai suka ce ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu ba, ba tare da sun yi ƙari a kan kuɗaɗen kira da data da kuma na aika saƙonni ba. A cewar su, matuƙar ana buƙatar ingantaccen sadarwa a ƙasar, to ya zama wajibi a yi ƙarin kuɗaɗen. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya amince da fitar da Naira miliyan 925 domin biyan haƙƙoƙin ma'aikata waɗanda suka kammala aiki da ma waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan ya sha alwashin biyan haƙƙoƙin ma'aikatan da suka kammala aiki a jihar.
Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Rashid Muhammad Bala daga ofishin shugaban ma'aikata na jihar. Ya ce ma'aikatan da za a biya haƙƙoƙinsu sun haɗa da na jiha da ƙananan hukumomi da suka kammala aiki daga ranar 16 ga watan Yuli zuwa 15 ga watan Satumba na shekarar da ta gabata. Sannan za a biya iyalan ma'aikata 367 da suka rasa rayukansu. Gwamnatin ta ce ba za ta gajiya ba wajen ganin ta sauke nauyin walwala ga ma'aikata da suka kammala aikinsu. Haka kuma za ta ci gaba da kulawa da ma'aikatan da ke bin haƙƙinsu, wato da ke bakin aiki, domin ganin ta sauke haƙƙoƙin da yake kanta nasu.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 23, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.